Qur'ani yana takaita abubuwa masu yawa sai ya kawo cikin kalmomi kaɗan. Kaga littattafai aka yi manya-manya akan rabon gado. Ko yar muzakira nan da aka ba ku, kun ga tana da yawa. Kun gani ko ita wannan muktasar ne kawai. Duka wannan da littattafai da aka yi manya-manya, akwai malamin da ya rubuta Alfiyatul Fara'id, baiti 1000 ya rubuta akan rabon gado. Duka tushensu su ne waɗannan ayoyi guda uku kacal. An gane ko? Wannan aya Allah ya buɗe ta da yusikumullahu, Allah yana yi muku wasiya. Wani na nuna mana muhimmancin rabon gado, Allah ya gina shi akan wasiya. Kaga wajibci ne da kuma wasiya. Yusikumullahu fi auladikum, Allah na yi muku wasiya cikin ƴaƴanku. Sai ya ce lizzakari mislu hadhil unsayin. Wannan shine ka'ida ta rabon gado. Lizzakari mithlu hadhil unsayaini. An gan shi ko? Azzakar shine namiji, al'untha ita ce ta mace. An gane? Allah ya ce wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqal zakara wal unsa. Kaga zakara wal unsa, namiji da ta mace. An gane? Idan aka hada maza biyu sai su zama zakaraini ko zakarani, kamar yadda Allah ke cewa samaniyata azwaj min ad-dhani sunaini wa min al-ma'zi sunaini qul ad zakaraini. An gane ko? Zakaraini shine guda biyu. Harrama amil unsayaini, kaga unsayaini guda biyu. Dan haka an ce unsayaini ana nufin mata biyu, an ce zakaraini ana nufin maza biyu. Idan an ce zakarun namiji guda, zakaraini maza biyu. Nan sai Allah ya ce lizzakari, ga zakari namiji guda, hazzu mislu hazzi, kwatankwacin rabo shine haz, alhazzu shine rabo, kwatankwacin rabon unsaye ne mata biyu. Da kun ga za a baiwa namiji rabo irin na mata biyu. An gane wannan ko? Wannan ita ce ka'ida ɗaya daga cikin manya-manyan ka'idojin rabon gado. Yaushe ake ba wa namiji mislu hazzul unsayaini? Daga ciki wannan aya ta nuna mana cewa waɗanda za a bai ma hazzul unsayaini su ne mai a wannan aya yusikumullahu fi me auladikum. Da haka wannan aya tana magana akan ya'ya. An gane ko? Ba ka ɗaukan wannan ayar ka gina ba da zakar mislu hazil unsa ne ga miji da mata, ko ka gina ga yan uwa, ko ka gina ga kowa. Ta taƙaita a nan, kowanne bayaninsa daban. Da haka wannan tana magana akan ya'ya. Idan an ce ya'ya sun ƙunshi abu biyu, akwai al'ibn da ibn al'ibn, akwai albint da kuma bintul ibn. Duk wannan za ku zo ku yi su, za ku yi su tare da malam a gurin bayanin suwaye warisuna minar rijal kuma suwaye warisatu minan nisa. Za ku zo ku ga suwaye ibn ibn al-ibn, bint bintul ibn. Abin da yake so ku gane, da Allah ya ce fi auladikum, ba su taƙaita ga 'ya'yan da ka haifa kai a cikin ka ba. Shi rabon gado da an zo gefen 'ya'ya, malaman gado suna kasa gefen gado kashi uku. Akwai usul, shine sama, tushe. Akwai furu, su ne rassa. An gane ko? Akwai hawashi, su ne gefe-gefe. Usul, abin da ya shafi iyaye, su ne usul. Kaga babanka shine asalinka, kakanka shine asalin babanka, kakan kakanka shine asalin kakanka, haka ake ta tafiya. To wannan su ne usul, duk gefen su shi ake kira usul. Furu, wanda suka ɓangare daga gare ka kai, suwa suka ɓangare daga gare ka? ‘Ya'yanka. To daga da an ce furu ana maganar ‘ya'ya. Kaga ‘ya'ya ya ƙunshi ibn da bint. An gane ko? Daga nan sai aka takaita ga gefen maza. Wannan tsari ne na rabon gado. An gane? Tun farko kana da ‘ya'ya biyu, kana da ibn, kana da bint. An gansu? An gane tsarin yake tafiya, hikima ta Allah. ‘Ya'yanka da ka haifa a cikinka, wannan na da gado, wannan ma tana da gado. Su ake wa lizzakari mislu hazzil unsaye. An gane wannan ko? Sai aka sauka ƙasa. Yayin sauka ƙasa sai aka yi close. Nan an riga an yi close. Daga nan shi kenan an riga an yi close. Duk ɗan da zai biyo ta ƙasan ɗiya bai da gado. An yi close daga nan. An gane ko? Sai aka zo gurin 'ya'yanka gefen ɗa namiji kawai. Shi ma yana da ibn, yana da kuma bint. An gani? Kaga wannan na da gado, wannan ma na da gado. Na fata fahimci wannan magana. Idan muka ce suna da gado, ba kawai muna maganar gadon wannan ba, domin wannan mai matsayinsa a gurinsu?
Me matsayin wannan ga waɗannan biyu? Uba. Kaga idan suka gaje shi, sun gaji ubansu, kamar yadda wannan da wannan suka gaji wannan da wannan, kamar yadda suka gaji ubansu. Kaga wannan da wannan za su gaji ubansu, la ba'asa. Haka nan ma kamar yadda za su gaji ubansu, suna iya gadon wannan in ta kama. An gane ko? Idan ta kama suna iya gadon wannan, inda lokacin da wannan ya mutu ba mai gadon shi a danginsa a nan ɓangaren, to sai a sauko, sai a isko waɗannan, sai a yi musu promotion, sai su ma matsayin wannan, sai su gaji wannan a matsayin uban kakansu. An gane wannan bayani ko? To kun ga kenan a gefen 'ya'ya ɗa namiji ya zarce. An ga wannan ko? Kun ga ɗa namiji ya zarce. Yayin da aka zo shi ma daga nan wannan an yi close, daga nan an yi close, duk wanda zai zo ƙasar ta bai da gado. An fahimci wannan ko? An riga an yi close. Sai a sake takaita ga wannan gefe. Da haka wannan in yana da 'ya'ya, yana da ibn da bint, an gansu? Kaga ibn da bint ɗin nan suna iya gadon wannan a matsayin ubansu, suna iya gadon wannan a matsayin kakansu na farko, suna iya gadon wannan a matsayin kakansu na biyu. An gane ko? Amma ka'idar gado, kamar da za ku zo karanta a hajibi, ba sa cin gado matuƙar akwai wani a nan gefen. Duk wanda ke nan sama da su ya sauke su, ba za su ci gado ba. To amma aka samu yanayin da babu kowa a nan, babu kowa a nan, wannan ya mutu, ko da ya mutu ba shi da ɗa, ba shi da jika ɗan ɗa, sai jikansa jikan ɗansa, to sai a ba shi gadonsa a matsayin ubansa. An gane wannan ko? To amma kar mu mance fa silsila tana ta tafiya gefen maza. Da haka wannan na da gado, wannan ita ma tana da gado, matsayinsu na 'ya'ya ga ubansu namiji. An gane? Daga nan kuma an tashi sauka ƙasa, nan ita ma an yi close, duk 'ya'yan da ta haifa ba su da gado, an yi close. Sai a sake sauka nan, sai a yi ibn, an gani ko? Sai a yi bint. To haka za a yi ta tafiya. Duk inda aka ce ibn al-ibn da bint al-ibn, abin da ake nufi kenan. An gane ko? Ta gefen ita diya da ta ɗauka a matsayinta na bint ko bintul ibn, to an gama. Duk 'ya'yan da suka biyo ta gefen ta kuma ba su da gado. An fahimci wannan ko? To da haka da Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, yana nufin duk waɗannan sun shiga, ko dai ibn na tsatso namiji da mace, ko ibn al-ibn namiji da mace, ko ibn al-ibn duk yanda ya sauka. Shi yasa gurin za ku ji an ce ibn al-ibn mahama nazala, duk yanda ya sauka, haka ake nufi da sauka. Amma bisa ga yanda ake yin haka, da an kai ga mace sai ai close, na ƙasa bai da shi, da an sake kaiwa ga mace a sake close, haka ake ta close close. An gane wannan ko? To wannan shine yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayni. Rabon gadon maza ya kare a nan. Babu inda aka yi batun gadon ɗa namiji ko ɗan ɗa namiji a ƙur'ani sai wannan ayar. An gama da shi. Lizzakari mislu hazzil unsayni, an gama. Za ku zo ku karanta insha Allah tare da Malam Sharo cewa rabon gado kashi biyu ne. Akwai wanda ake kira fard, akwai wanda ake kira ta'asib. Fard su ne wanda ke da kaso na musamman da Allah ya ce a ba ma wani kashi kaza. Ina ga shine karatunmu na gobe ko, Malam Sharo? Fard, furudul muqaddara shine karatunmu na gobe ko? Shine fard. Allah ya ce a ba ma mata kashi kaza, za mu zo mu gan shi yanzu. Akwai kuma ta'asib. Ta'asib shine haƙƙin 'ya'ya. Duk wanda kaji an ce za a bashi kaza ko za a yi zakari mislu hadhil unsayni, wani yana gefen ta'asib. Amma shi fard sai Allah ya ce a ba ma bint, fali ummihi sudus ko fali ummihi thulus, wa in kanat wahidatan falaha nis. Wannan shine fard. Shi ko ta'asibanci ba a cewa ga abin da zaka ci, iyaka abin da ya saura to shine naka, shine ta'asibi. An gane ko? Abin da ya saura, kamar ibn yana cin ta'asibi, duk abin da ya saura nashi ne. An gane ko? Za mu zo mu ga masu cin ta'asibi tare da shi. Amma kar mu ce mu yanzu muna tafiya ne based on abin da ya zo ga aya, mu ga yadda aya ta tsara su. Da haka yanzu bisa ga bayanin aya mun samu rabon 'ya'ya maza da mata idan suna tare. Idan suna tare, idan mamaci ya mutu ya bar 'ya'ya, cikinsu akwai maza akwai mata, ko akwai namiji akwai mace, ko ya bar 'ya'yan ɗa, jikokinsa na gefen ɗa inda ba a close ba, akwai namiji akwai mace, haka za su. To amma sai ayar ta ci gaba da ba mu bayanin inda idan ɗiya mata kaɗai aka samu babu ɗa namiji, ya za a yi? Kagan da ɗa namiji sai a yi zakar misal hanzil sai. To in babu 'ya'ya namiji ya za a yi? Shine sai Allah ya ce mene gaban wannan ayar? Fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna ma tara. Fa in kunna nisa'an, kaga nisa'an an fidda maza. Idan ya zama nan makamacin da ya mutu mata kawai ya bari, ɗiya mata ba ɗa namiji, kuma ɗiya matan nan fawqa ithnayn ko fawqa Ithnataini. Waɗannan kalma za mu lura da ita, musamman kalmar fauka. Idan suka kasance mata fiye da biyu, kaga fiye da biyu dai magatan ɗaya ba a yi magana. Idan ɗaya ce, kun ga ba ta da sulusa. Idan yana da 'ya'ya mata fiye da biyu, to suna da sulusani. Wannan shine sulusani. Mamaci ya mutu ya bar ɗiya mata kawai, an gane ko? Idan sun kai uku abin da ya sama, kuma wani ba a da matsala, yana da mata fauqa sanatayn. Idan guda ɗaya ce fa, ba ta da wannan gado, haka ne ko? Tunda an biyu aka ambata, an ce sai sun yi sama da biyu, kaga guda ɗaya bata kai ba, da haka guda ɗaya ba ta samu. Shi yasa nan gaba Allah ya faɗi na guda ɗaya. Fa in kunna nisa'an fawqa sanataini falahunna sulusa matar, wa in kanat wahidatan falaha nis. Idan guda ɗaya ce, lahan nis, wahidatan falaha annis. Shikenan, idan mata ne ba maza. Idan guda ɗaya ce tana da annis, shine rabi, za a raba dukiyar a bata rabi. Idan ko fauqa sanataini, fauqa sanataini malamai sun ittifaki uku ana ce da shi fauqa sanataini. Me ake nufi da fauqa? Sama. An gane ko? Da aka fauqa sanataini, sama da biyu. Kun ga uku ya tabbata sama da biyu, ɗaya kuma ya tabbata bai kai biyu ba. To inda malamai suka yi saɓani, idan guda biyu ne fa, tunda aya cewa ta yi fauqa sanataini, an gane ko? Aya cewa ta yi fauqa sanataini, malamai sun yi saɓani. To shin mata biyu sulusai ne za a ba su, tunda aya cewa ta yi sai san kai fauqa sanataini, kuma su ba su kai fauqa sanataini ba? Ko ɗaya za a ba su, tunda ɗaya Allah kuma ya ambace wanda za a ba ma ɗaya, ya ce wa in kanat, bai ce fauqa wahidatin ba ko duna sanataini, da ya ce duna sanataini. To kaga kenan akwai iskali, an gane ko? Anan malamai suka yi saɓani. Wasu malamai suna ganin mata idan biyu ne ba za a ba su sulusai ne ba, amma da yawa sun tafi akan cewa ko da biyu ne za a ba su sulusai ne. Sun kafa hujjoji masu ƙarfin gaske. Daga cikin hujjar da tafi ƙarfi gaba ɗaya ita ce hadisin Sa'ad, ɗaya daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad wanda ya mutu, Sa'ad bin Rabi ya mutu a gurin yaƙi. Sai aka zo ɗan uwansa sai ya gangame gadansa gaba ɗaya riƙe. Sai ga yara sun isa aure, yana da ɗiya mata guda biyu, ɗiyansa mata guda biyu ne kacal. Sai uwarsa ta garza ya gurin manzo sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya rasulullahi, Sa'ad ya fita yaƙi tare da kai kuma ya yi shahada, ya mutu ya bar ɗiyansa mata guda biyu, amma ɗan uwansa ya gangame dukiyan nan ya ce ta sace shi kaɗai shi ke da gado, su ɗiyan ba su da gado. Sannan kuma ni gashi ba ni da komai, kuma yaran na sun isa aure, aurensu ya tashi, banda abin da zan aurar da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to tafi, sai Allah ya yi hukunci a tsakaninku. Tafiyar take da wuya, sai Allah ya saukar da wannan aya, yusikumullahu fi auladikum lizakari mislu hadhil. A cikinta akwai fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn. Da aka saukar da wannan ayar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan mata da shi dan uwan Sa'ad, ya ce to Allah ya riga ya warware muku. Ya ce waɗannan yara ka ba su sulusaini, uwarsu ka ba ta sudus, kai kuma ka ɗau saura. Da aka dukiyar Sa'ad za a kasa ta kashe shida. Idan aka kasa shida, za a kasa ta afuwan kashi 24. Kashi 24, idan aka kasa 24 kashi biyu, nawa zai bamu? 12, 12. An gane ko? Ba biyu ba, afuwan. Idan aka kasa sha 24 kashi uku, zai ba da takwas, takwas, takwas. Haka ne ko? Idan muka game kashi biyu guri guda, 16. Shine ma'anar sulusai ne. Ma'ana sai ka raba kashi uku sai ka game kashi biyu, shine ma'anar azabi na ana. An gane ko? Da haka an kasa kashi uku sai aka game kashi biyu, sai suka zama 16. To 16 shi za a ba ma ɗiyan, ya ce ka tafi ka ba su sulusai ne 16. Ita kuma uwarsu ka ba ta sumuni, kashi ɗaya cikin takwas, kamar yadda za mu zo mu gani aya ta biyu. Kashi takwas, 24 da aka kasa takwas, nawa zai bamu? A kasa 24 kashi takwas, nawa? Uku. Zai ba mu uku, shida, tara, 12, 15, 18, 21, 24.
Haka ne ko? To kaga za a kasa kashi takwas, sai a bata kashi ɗaya, shine a bata uku cikin 24. Dama an ba ma 'ya'yanta nawa? 16. Yanzu idan aka hada da ukun da aka bata sun zama nawa? 19. Idan aka ɗebe 19 daga 24, saura nawa? Biyar cikin 24 su ne na mamansu. An gane ko? To nan me ya nuna mana cewa ana iya ba ma ɗiya mata biyu sulusai? Na? Ai muna nabi yayi ƴaƴan Sa'ad nawa ne? Nawa ya ce a ba su? Sulusai ne, kashi biyu ci uku. Ashe fauka ɗin nan, ko da aka ce fauka, ana nufin daga kan biyu ake fara. Kun ga bayani, dama Qur'ani wa ke fassara shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ya mana bayani dalla dalla, gashi an gamsu. Wanda ita ce babbar hujja. Hujja ta biyu shine ƙarshen aya, kamar da za mu zo mu gani. Zamu zo mu ga irin yadda Allah ya ce ayi lizzakari mislu hazil unsayaini ga diya, kuma idan guda ɗaya ce a bata rabi, kamar yadda muka gani a nan. Idan su fauka sinataini ne a ba su sulusaini, kamar yadda muka gani. Haka Allah ya yi a rabon yan uwa. Ita ce ayar ƙarshe, kuma ita ce ayar ƙarshe a Suratul Nisa. A ciki Allah ya bayanin rabon yan uwa cewa su ma idan ta mace ce guda ɗaya a bata nisfi, kamar yadda ne ya ce wa in kanat wahidatan falaha nisf. Idan suna da yawa maza da mata, ayi lizzakari mislu hazil unsayaini, kamar yadda ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazil unsayaini. Idan kuma su biyu ne, a can sai Allah ya yi nassi da cewa ko da biyu ne, an gane ko? Fa in kana tasnataini falahuma sulusani mimma tara. Kaga can Allah ya nassi akan biyu, ko da biyu ne yan uwa mata za a ba su sulusai. Sai aka ce to idan yan uwa mata guda biyu za a ba su sulusai ne, to ɗiya mata guda biyu sun fi yan uwa mata guda biyu muhimmanci, su ma suna iya cin sulusai. An gane wannan ko? To wannan ita ce hujja ta biyu. Hujja ta uku suka ce ai dama fauka takan zo ko da kan abu, daidai kan gabar abu, sai ka ce faukansa, kana nufin gabarsa daidai, kamar yadda Allah yake gaya mana a yaƙin Uhud ko Badr, inda ya turo mala'iku. An gane ko? Iz yuhi rabbuka ila al mala'ikati anni ma'akum fasabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba fadribu fawqa al-a'naqi. A'naqi shine wuya, jam'u unuq. Kaga fawqa al-a'naqi kai kenan. Kaga ba kayunu ake buga ba, idan ake bugu kan wuya din. Da haka fawqa al-a'naqi kan wuya za ku daka. Suka ce to ashe fauka tana zuwa bi ma'ana kan gabar abu. An gane ta? Waɗannan su ne. Da haka da waɗannan hujjoji ya bayyana mana cewa fauka sanataini da Allah ya ce yana nufin ko da biyu ne abin da ya sama. An gane wannan ko? To da haka yanzu an gama batun rabon gadon 'ya'ya. Idan maza da mata ne, ko akwai ko da namiji guda, komin yawan mata komin ƙarancin namiji, komin yawan maza komin karantar mata, inda an haɗa akwai namiji akwai mace, to za a yi lizzakari mislu hazil unsayin. An gane wannan ko? Kashi na biyu, idan babu 'ya'ya maza sai ɗiya mata. Idan guda ɗaya ce falahan nisfu in kanat wahida. Idan biyu ne abin da ya sama sulusai. Kuma mun fahimci abin da ake nufi da fauqa sanatai. Yanzu an gama da rabon gadon ɗiya. Sai na gaba, duk rabon gadon ɗiya an gama da shi gaba ɗaya ana. Sai na gaba, sai Allah ya ce mene bayan wannan? Wali abawaihi, ga ubanninsa. Wannan shi ake kira taglibi. Kun ga abun shine baba, ita uwa mai sunanta ummun. Kaga ummun, idan uwa guda biyu sai a ce ummani, idan ubanni guda biyu sai a ce abawani. An gane ko? To amma ne sai aka gallabar da gefen uba, sai aka ce li abawaihi. Abawaihi, ubanninsa, ana nufin uwa da uba. An gane ko? Kamar yadda nan muke yin muke taglibi da uwa, sai mu ce waɗannan su ne uwayenmu, ga su maza ne amma sai mu ce uwayenmu. Amma idan guda ne baka ce wannan shi ne uwata. Kaga mun gallabar da gefen mata kenan, sai mu ce uwayenmu sun zo. Amma an guda ɗaya ne ba za ka ce uwata ba, in namiji ne sai dai ka ce ga mace ga uwata. To kaga kenan ashe mun gallabar da gefen mata a gurin jami'i. To a Larabci an gallabar da gefen maza. Sai Allah ya ce wali abawaihi, ga ubanninsa guda biyu, ana nufin uwa da uba. Li kulli wahidin minhum as-sudus. Kun ga rabon farko na ubanni, kowannensu yana da as-sudus. Idan an ce as-sudus, kamar da za mu zo mu gani a gurin rabon fard, shine idan ka kasa abu, gundarin abu, kana da abu guda haka, idan ka kasa shi tsakiya, to wannan shine nisf.
A gani daidai wa daida. An gane shi ko? Idan ka kasa shi uku shine thulus. Idan ka kasa shi uku haka haka, kaga wannan sulus, wannan sulus. An gane ne yake ko? To, idan ka kasa shi shida, kamar ka ja layi a tsakiya, sai baka gida shida. Kaga kowanne ka raba shi shida, kaga kowanne ya zama sudus. To wannan shine sudus. Sai a bai ma uwa 1 bisa 6, wannan ma 1 bisa 6, 1 bisa 6, 1 bisa 6, 1 bisa 6, 1 bisa 6. Idan akwai uwa a rabon gado, za a bata 1 bisa 6, shi ma uba a bashi 1 bisa 6. An gane ko? Da haka uba na da 1 bisa 6, uwa ita ma tana da 1 bisa 6. Li abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus. Yaushe? Da sharadi. Sharadin shine in kana lahu walad. Yaushe ake ba wa uwa sudus, a bai ma uba sudus? In kana lahu walad. Wannan shine sharadi na ɗaya. Akwai sharadi na biyu na tafe. Sharadi na ɗaya, in kana lahu walad. To, tambayar da zan muku a nan, mun dai san walad, muna cewa waladun bintun, waladun yaro, bintun yarinya. To Allah ya ce ana ba wa kowannensa sudus in kana lahu walad. To in kana lahu bintun fa? Shine tambayar ana, ya za a yi ta? Shi dai Allah bai ce bintun ba. To ya za ku yi da bintun? Mutum ne ya mutu, ya bar uwarsa, ya bar ɗansa namiji. Kun ga sai a ba ma uwa nawa? Sudus, saboda Allah ya ce, an gane ko? Ya ce fa in lam yakul lahu waladun wa warisahu abawahu fali ummihi. Idan babu walad, to um tana da as-sulus, shine kashi 1 bisa 3 idan babu walad. Idan akwai walad kuma fa, tana da sudus. Da haka wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakul lahu waladun fali ummihi ath-thuluth. Ath-thuluth kenan. To tambaya ta a nan, wannan nace muku shine sharadi na nawa? Sharadi na ɗaya. Wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in shine sharadi, idan akwai walad. Sai ce in ko babu walad, fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi ath-thuluth. Sharadi na biyu, fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudus. Wannan shine sharadi na biyu. Ko da babu walad, idan akwai ikhwa, yan uwa, har ila yau um dai tana nan da sudus. Da haka um ba ta samun sulus sai in babu walad, kuma idan babu ikhwa. An fahimci wannan sharadi ko? To tambaya ta ta sake dawowa: idan babu walad sai bint, ya zami? Sulus za mu bata ko sudus za a bata? Allah ya ce ba za a bata sulus ba sai in lam yakul lahu wal wa lam yakul lahu waladun, idan akwai walad. Sannan kuma Allah ya ce idan akwai walad tana da sudus. To ya za mu yi idan bint ne fa?
Za a ba ta sudus ɗin.
Za a bata sudus a naka. Kun yi ittifaki da shi ko kun saba masa? Ya ce sudus za a bayar, tunda shi Allah walad ya ce.
Ma'ana walad bi ma'anar maulud.
Eh.
Ya an ɗauke walad bi ma'anar maulud.
Ehe.
Na sai a bata sudus ɗin da aka ambata.
Sai a bata sudus. Da haka me kake nufi da walad bi ma'anar maulud?
Idan a matsayin duk abin da aka haifa dai.
Ha, wannan shine abin da nake so ku kai gare shi. Ku fahimci cewa walad ba ana nufin namiji kawai ba. Mun saba da waladun yaro, bintun yarinya, anan ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi da waladun mauludu, abin da aka haifa, kamar yadda dan uwanku ya faɗa. Da haka idan akwai abin da aka haifa, sawa'un namiji aka haifa ko ta mace aka haifa, to akwai walad, za a bata sudus. Da haka ko da ɗiya mace ce, sudus za a bai ma uwa, saboda mawalad da ake nufi abin haihuwa, ba ana nufin kawai namiji ba. An gane ko wannan ko? Haka nan da muka gaya muku nan, idan babu walad, idan akwai ibn ibn, suna matsayin walad. Mutum bai da ɗa amma yana da jikokinsa, 'ya'yan ɗansa namiji, kaga still akwai walad. Duk sai a ɗauka ƙarƙashin walad. Duk yadda suka yi ƙasa nan da kuka gani, in dai ya cika ƙa'idan nan, to yana nan a matsayin walad. Idan akwai shi, to li kulli wahidin minhuma as-sudus. An gane wannan ko? To, sai tambaya ta biyu da Allah ya ce wali abawaihi li kulli wahidin minhuma as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. Bismillah. Yace fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi. Allah yayi, ku duba ga abin da Allah ya ce, fali ummihi kawai ya ce, shi uban kuma ba Tsit, ba magana. Ya ce fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi, nan ma uba shiru. Uba ina yake shi? To me za ku ba uba ana? Idan kun ji Allah bai ce komai ba. Allah cewa in kana lahu walad, a ba ma uba sudus. Fa in lam yakul lahu waladun, ya ce ga abin da za a ba ma uwa. Fa in kana lahu ikhwatun, ga abin da za a shi kuma uba fa. Wannan ne za a yi tunani. To na ku tunanin ya za a yi da uba? Ko shi ke da bai da komai tunda ba a bace shi ba. Ah, to yana ce idan za ku zaƙulo masa. Na.
Shi da ma jira yake.
Eh.
Matsayin asibiti.
Asibiti, good.
Abin da ya rage shi ka jira.
Good, good. Wannan shine magana. Don haka kenan uba yana da ɓangare biyu. Ɓangare na farko shine faradi. Kun ga nan an haɗa shi da shi da uwa, an ce li kulli wahidin minhum as-sudus in kana lahu walad. Me yasa aka ambaci haka? Saboda idan akwai ɗa namiji, to shi ya fi uba ƙarfi, shi yake da asibanci. Uba bai da asibanci. Da ba dan Allah ya tallabi uba a nan da bashi sudus ba, da ana iya wayan gari uba bai da komai. Tunda asibi, duk asibi jira yake, idan wanda ya fi shi ƙarfi yake wurin, to bai samun komai. Kamar yadda uba da yan uwa, shi yasa gurin yan uwa kuka ji Allah bai ce fa in kana lahu ikhwatun da ya ce fa li ummihi sudus, bai ce fa li abihi kaza ba. A'a, saboda uba ya fi yan uwa ƙarfi a asibanci. Da haka idan uba na nan, ba wani dan uwa da zai ci gado. To da haka shikenan, ba buƙatar a ce kaza. Amma in akwai ɗa, to shi ko ɗa ya fi uba ƙarfi gurin asibanci. To da ba dan Allah ya tallabe shi annan li abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus ba, to da an bar shi da asibancin shi, da bai da gado. Shi yasa yan uwa dukkan su, da zaran uba na nan, babu dan uwan da ke cin gado. Dama asibanci ne ba, saboda ba su da fardi, ba su da fardi, shikenan sun faɗi sun tashi daga aiki. An gane ko? To amma nan uba da ba sai Allah ya tallabe shi, da ya bar shi da asibancin shi, to da za a samu matsala. Za a wayi gari a ɗebe dukiya na gani, a ba ma uwa kaza, a ba ma matar aure kaza, a ba ma waye kaza, ko da za a saura ce to ai dama kai mana asibi ga ɗaya, shikenan kai ka tashi a tutar ba. To sai Allah ya tallabe shi da sudus. An gane wannan ko? Sai kadiya ta gaba, za mu jinkirta ta sai mun gama fasara ayoyin gaba ɗaya. Za mu kawo muku wasu matsaloli da suka ba da matsala ga wannan fa'in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thulus. Akwai wasu matsala guda biyu da malaman fara'id ke kiransu almas'alatani algharrawatani. Almas'alatani algharrawatani suna da alaka da wannan daidai faɗin. Ku riƙe daidai inda take. A nan za mu kawo inda aka sami iskali, ya aka yi waɗannan matsaloli suka zo, kuma ya za a warware su. Su ne mas'alatani algharrawatani. An gane ko? Ko da kun zo kun yi sa ƙarƙashin karatun malam wannan Malam Aliyu, to ku riƙe su, suna da alaƙa da wannan cewa fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. An gane wannan ko? Sai ya ce fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Sai Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusi biha, bayan wasiya da yayi da ita. Yusi fi'il mudari, an gane? Fi'il mudari marfu'un ko? Ai kun yi li'irabi. Alamatu raf'ihi wace irin damma? Ad-dammatul muqaddara ala al-ya mana min zuhuriha athiqal. Aina al-fa'il? Wal fa'il damirun mustatirun taqdiruhu huwa ya'udu ila man? Shine tambaya, ya'udu ila man? Eh, a'a, saboda sai Allah ya ambata ya ce yusikumullahu min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Min ba'di wasiyatin yusi biha mayyit, ya'udu ila al-mayyit. Saboda rabon gado ana magana akan waye? Akan mayyit. Ma'ana wannan rabon gadon za a raba shi ne fa bayan wasiya da mamaci ya bari, au dainin, ko bayan bashi da ake biye shi. Ba a raba gado sai an fitar da bashin mamaci. Ba a raba gado sai an fitar da wasiya. Idan ya ce ai yayi wasiya, in ya mutu a ba mu malam wane kaza, a ba mu waye wa dan uwansa kaza, duk sai an gama wasiya. Amma wasiya da sharaɗinta, sharaɗinta kar ta zamanto sama da thulus. Sulus ba a so ta wuce ɗayan ukun dukiyarka.
Sannan kuma kar ka ba da ita ga wanda ke da gado. Matukar mutum na da gado, to ba shi ba wasiya. An gane ko? To wannan shine min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Sayyidina Ali ya ce kuna karanta ta kamar yadda bashi a karance a Alqur'ani, Allah ya fara gabatar da wasiya. Yace amma abin da ake fara gabatarwa a aikace shine bashi. An gane ko? Ya ce abin da ya sa ake fara gabatarwa a aikace shine bashi. Da mamaci ya mutu, kafin a tafi ga wasiya sai an fara da bashi. Idan bashi ya cinye duk dukiyarsa, shikenan, da mai gado da mai wasiya kowa sai ya haƙura. Ba a farawa da wasiya bayan ga wanda suke biyarsa bashi, saboda shi bashi wajibi ne, hakki ne na mutum, dole sai an fitar masa da hakkinsa. Kai wanda ya maka wasiya, ya maka wasiya ne cikin dukiyarsa shi, ba cikin dukiyar wasu ba. Ban zuwa in ce na yi maka wasiya in na mutu a cikin dukiyar wani a biya ka kaza. Haka ba dukiya ta bace, ban wasiya da dukiyar da bata ba. To haka nan dukiyar bashi take a hannun wanda ke riƙe da ita, ta wani ce. Tunda ta wani ce, baka wasiya cikin dukiyar wasu, sai ka biya mutane dukiyarsu, sannan sai ka zo ka yi wasiya ita min babil ihsani. An gane ko? Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Lokaci ne? Ok, to aba'ukum wa abna'ukum, Allah ya ce aba'ukum ubanninku, wa abna'ukum da diyanku, la tadruna, ba ku sani ba, ayyuhum aqrabu lakum naf'a, waye yafi kusancin amfani gare ku. Ma'ana wani ubansa kan amfanar da shi fiye da ɗansa, wani kuma ɗansa ya amfanar da shi fiye da ubansa. Shi yasa Allah ya raba gado, ya ba ma uba, ya ba ma uwa, saboda kowanne ya ba ma uba, ya ba ma ɗiya, saboda kowanne yana amfanarwa. Wani lokaci ɗanka ya amfane ka fiye da yadda kai ka amfanar da ubanka, wani lokaci ubanka ya amfane ka fiye da yadda kai ka amfanar da ɗanka. To haka rayuwa take. Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa faridatan min Allah. Wannan kaso ne daga Allah. Shi yasa ba a katsalandan ga rabon gado, ba wanda ya isa ya katsalandan ga rabon gado. Allah ne ya raba abu yanda ya raba, kuma dole haka za a guda. Duk wanda ya bayan da Allah ya yi ba, to ya yi zalunci, ya wuce iyaka, kuma ya ma Allah shishigi. An gane ko? Wallahu alimun, Allah mai sani, masani ne da ilimin sa yayi, ba kamar mu wanda da muke shaci faɗi. Sai ga da a ce mu aka bar rabon gado, da kullum an dinga amendment kenan. Kullum yau a ce a tare a zo a duba wannan, yanzu an shiga matsala, ya kamata a ƙara wa mazaje, ya kamata a ƙara wa mataye, ana mutu ana barin su da marayu, ya kamata ai kaza, da mun dinga yi kenan. To amma Allah shi ya tsara abin sa bi ilmihi, shi yasa ya ce wallahu alimun, kuma hakimun, mai hikima, cikin hikimarsa ya tsara wannan rabon gado. Wannan ita ce aya ta farko. Kun ga aya ta farko ta yi mana kwabarin ɗin rabon gadon ɗiya da rabon gadon uwaye. Mun gama da su. Sai kun zo kashe-kashe kamar da za ku fara da Malam Aliyu, za ku ga yadda suka fito, yadda malama suka dinga tsakuro dokoki da tsari da kashe-kashe cikin wannan aya. Sai mu tafi gaba, amma muna biyar bashi me? Ana biyar bashi. Bashi me? Mas'alatanil garrawatani. An gane ko? Da ka bashi tana mun jingine shi. Za mu zo mu ɗauko bashin mas'alatanil garrawatani. Mu je zuwa. Sai ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Walakum, kaga kum lamiri ne na maza ko na mata? Na maza. Kuna da nisfu, rabin abin da taraka azwajukum, matan ku suka bari. Kun ga azwajun jam'i ne na wa? Na zaujin. Kaga zaujin shine me? Miji. Muna amfani da zaujin miji. Idan mace ce sai a ce mata me? Zaujatun, haka ne ko? To amma Alqur'ani gaba ɗaya babu inda ya ambaci kalmar zaujatu gaba ɗaya a Alqur'ani. Idan namiji ne zaujin, idan mace ce zaujin. Saboda me? Saboda ya nuna mana dama a hankali bai yiwuwa namiji ya samu abokiyar aure in ba mace ba, bai yiwuwa mace tana da abokiyar aure in ba namiji ba. To da haka magana cewa wai namiji ya auri namiji ko mace ta auri mace, kun ga wannan shedana ce da kuma saba ma hankali, domin a hankalce ma babu shi. Shi yasa ba buƙatar sai an rabe wai namiji na da zaujin, mace na da. An ce zaujin mace, in dai mace ce to zaujin ta dole ya zama namiji, idan namiji ne dole zaujin sa ya zama ta mace. Allah ya ce wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka, ba ce sai wa zawjatuka ba, ba buƙata. An gane wannan ko? To da haka haka yake. Da ya ce wa lakum, abin da ya bambance cewa ana nufin gadon maza, lakum lamirin nan na maza, cewa lakum ku mazaje kuna da nisfu ma taraka azwaju, rabin abin da matanku suka mutu suka bari. An gane ko? Rabin abin da matanku suka mutu suka bari.
Lakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Ku duba ku ga ibara fasihiya kuma cikin bayani dalla dalla. Allah yana iya shigar da bayanan ya kawo haɗe shi da lamiri, amma Allah ya fitar da shi dalla dalla. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad, fa in kana lahunna waladun falakumur rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Kaga bayani ya fito qarara dalla dalla. Walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad, fa in kana lakum waladun falahunna thumunu. Kaga dai yana mutum ya zama to bagware, wannan bayani ya fito masa dalla dalla, saboda kar a yi kuskure, saboda kar a yi zalunci, sai Allah ya raba shi daki daki. Da haka miji da mata mai sauƙi. Miji idan yana da mata, idan matar ce ta mutu, to miji zaujun namiji. Mu a bayanin rabon gado muna rabewa saboda mu gano wa ake nufi. An gane ko? A bayanin rabon gado ga malaman rabon gado ana raba zaujun da zaujatun. An gane ko? Ana rabewa. Idan mace ce ta mutu ta bar mijinta, to rabon gadon shi ɗayan biyu, ko nis ko kuma rubu. Kun ga rubu shine rabin nis. An gane ko? Idan abu haka yake, kun gan shi, nis ɗin shi rabi, rubu'in shi idan ka raba kowane nis gida biyu, kaga ba ga nis ba, idan ka raba shi haka, kaga ya baka nawa? Gida huɗu, shine rubu'i. Shi kuma sumuni rabin rubu'i, 1/8. Wannan kasan ka gan shi, gashi nan, kun ga da'irarsa. Idan aka raba haka an yi me? An yi nisfi. Idan aka yi haka an yi rubu'i. An gane ko? Idan aka yi haka aka gitta layi nan ya raba nan, nan ma aka gitta ya raba, yanzu sun zama nawa? Sun zama sumuni. Ku ƙirga su, kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, nan shi ma biyar, shida, bakwai, takwas. Kun ga sumuni sumuni kenan. Da haka sumuni shine rabin rubu'i. Kaga rubu'in nan ba gashi ba, kaga shi muka raba biyu nan ya ba da guda biyu. Kaga nan shi ma da guda ɗaya ne, kaga shi muka raba nan ya ba da guda biyu, nan ma kaga guda ɗaya ne ya ba da guda. Kaga shi yasa aka samu sumuni, kowane ɗaya ya zama 1 over 8, shine sumuni. Wannan kuma kun ga ga rabi da aka raba, kowane rabi aka raba shi biyu, kaga nan da haɗe yake, sai muka raba shi biyu, wannan ma muka raba, sai ya ba mu ɗaya, biyu, uku, huɗu. An gane ko? Da'ira huɗu. An gane waɗannan ko? To wannan shine wannan. To Allah ya ce lakum nisfu. Kaga miji idan mata ta mutu ta bashi, in ba ta da 'ya'ya yana da nisfu. Kun ga nisfu yafi yawa. Wannan zai sa mun zo rabon fara'id kuma da hankali da kyau, saboda muna yin samun kuskure ga ɗalibai gurin karatu. Wai wani ya ga an rubuta 1/2, an sa 1/3, sai aza wannan yafi yawa saboda nan uku ce wannan biyu. An gane ko? Ana samun matsala, bai san ana nufin nan inda aka kasa ba. Kaga inda aka kasa nan gashi an kasa takwas, kaga wanda aka ba ma ɗaya bayan an kasa takwas bai yin daidai da wanda aka ba ma wannan. An gane ko? To wannan shi yake nufi da 1 over 8 da 1 over 7. An fahimci wannan da kyau? To ina so mu gama na zawj. Yanzu mun gano wannan ko? Na zawj idan babu mata nis, idan akwai mata, idan babu diya ko ɗa namiji ko mace, shi yasa Allah ya amfani da kalmar walad. Duk inda kuka ga walad to ta ƙunshi namiji da mace. An gane ko? Da haka idan ta mutu ba ta da walad, kuma walad ɗin nan ana nufin ko ibn ɗinta, ɗanta na cikin na tsatsanta, ko ibnul ibn ɗan ɗanta, ko ɗan ɗanta matuƙar ya jeru ya tafi har ƙasa, irin jerin nan, banda wanda aka wa close. Shi wanda aka wa close bai sauka ƙasa, amma daga kan shi an tike. An gane ko? To in ba a yi close ba, duk yanda ya kai, in dai akwai, to zauji bai samun nisfi, sai dai ya tafi ya samu rubu'i. An gane ko? Hikima ta Allah gurin rabon gadon su, su ma sai musu lizzakari mislu hazzil unsayi. Kaga shi miji idan babu ɗa yana da nisfi, idan akwai ɗa yana da rubu'i. An gane ko? Rubu'in nan da zai samu idan akwai ɗa shine mata za ta samu idan babu ɗa. An gane ko? Wala hunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad. Kaga inda shi zai samu nisf, ita ta samu rubu'i. Inda shi kuma zai samu rubu'i fa, an gane, fa in lam yakul lakum waladun falahunna sumunu. Kaga sumuni shine rabin rubu'i. An gane ko? Shi ma min ba'di wasiyatin. Shi ba an yi zakar misul hasil wasai, amma cikin hikima Domin in ka ji an ce li zakar mislu hazil unsa ne gurin gefen tasibanci ne, amma nan gurin fard ne da aka raba fard. Amma duk da haka Allah ya la'akari da li zakar mislu hazil unsa, abinda namiji zai ɗauka shine ninkin abinda mata za ta ɗauka. An gane wannan ko? To wannan shine rabon gadon ma'aurata. An gane ko? Ya lokaci yayi? To shikenan. Yace ina muke? Mun gano wannan ko? To da haka yanzu mun gama. Yace Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusina biha, bayan wasiya da su suka yi wasiya da ita su mata. Can nan kuma na maza ya ce min ba, can na maza ya ce min ba'di wasiyatin tusuna biha, bayan wasiya da kuka yi wasiya da ita. Su ma bayan wasiya da suka yi wasiya da ita audaini. An gane wannan ko? To wannan shine ɓangare na biyu na rabon gado. Bangare na farko Allah ya kawo mana a aya ta farko ya kawo mana rabon gadon 'ya'ya daga uwayensu. Bangare na biyu Allah ya kawo mana rabon gadon uwaye daga 'ya'yansu, shine wali abawaihi li kulli wahidin minhum sudus. Bangare na uku shine walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn wa lahunna ar-rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna sumunu. An gane wannan ko? To shi ma ba'di wasiyatin yusina biha. Sai ɓangare na uku. Bangare na uku shine rabon gadon yan uwa. Rabon gadon yan uwa. An gane yan uwa. Idan aka ce yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, ko ɗan uwa li abin wanda kuke ɗan uwa uba guda amma uwa kowa da tasa, shi ake kira al'akhu li ab. Ko ɗan uwa li ummin shine al'akhu li um, wanda kuke uwa ɗaya kawai amma uba kowa da nasa. To waɗannan su ne nau'i guda uku na yan uwa. An fahimci wannan da kyau ko? Wannan aya Allah ya ce wa in kana rajulun, kana nan ita ake kira kana tamma, ita kana tamma ba ta buƙatar khabar. Wa in kana rajulun bi ma'ana in wujida rajulun, idan aka samu mutum yurathu kalalatan, yurasu za a gaje shi kalalatan halin zamantowarsa kalala. Da haka kalala suna ne na yanayi da ake gadon mamaci a cikinsa. Duk mamacin da ya mutu bai da 'ya'ya, bai da uba, to ya zama kalala. Bai da uba ana nufin ubansa ya riga ya mutu. Bai da 'ya'ya ma'ana ko da ya mutu ba shi da ɗa, ba shi da ɗan ɗa, duk jerin nan babu kowa. Ta inda akwai wani cikin ɗansa ko ɗan ɗansa babu ɗan uwa da ke gado. Matuƙar akwai wannan jeri babu ɗan uwa da ke da gado. In kana da ɗa namiji guda ko ɗan ɗa ko da na can baya ne, to matuƙar akwai shi babu ɗan uwan da ke da gado. Hakanan idan akwai uba babu ɗan uwa da ke gado. Duk yawan ƴan uwa ko shaƙiƙai ko li abin ko li ummin ko li waye, in dai akwai uba to ba su da gado. To da haka kun ga kenan ashe ƴan uwa ba sa cin gado sai mamaci ya mutu a yanayin da bai bar ƴaƴa maza ko jikoki ƴaƴan ɗansa maza ba, bai bar kuma uba ba. To mutuwarsa ga wannan yanayi ita ke kira kalala. Can ƙarshen aya ma za mu ga yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Kalala ɗin shine wannan. An gane? To Allah ya ce in kana rajulun yurathu kalalatan, idan aka samu mutumin da za a gaje shi halin zamantowarsa kalala, ya mutu bai bar 'ya'ya ba kuma bai da uba. Shi yasa ake so samari ku dinga aure da wuri, kar ka mutu ce ka mutu kalala. Yurasu kalalatan walahu akhun, alhalin yana da dan uwa, au ukhtun, ko yana da yar uwa. Falikul aw imratun, idan imratun yana koma ga rajulun. In kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atu, namiji aka gaje shi kalala ko mace ce aka gaje ta kalala, kowannen su da za a gada kalala, lahu akhun aw ukhtun, yana da dan uwa ko yar uwa. Kun ga nan ba kayyade mana ba, ba ce shaqiqun ko li abin ko li ummi ba. Kuma mun san cewa kashe-kashen yan uwa guda nawa ne? Guda uku. Ya zamu yi da wannan ayar? Ina za mu nemo bayanin ta? Za mu koma ga fassarar masu fassara. Sahabbai sun ittifaki cewa akhun da ake nufi a wannan ayar da ukhtun ana nufin dan uwa li ummin, ba li abin ba, ba shaqiqi ba. Ukhtun li ummi, Da haka wannan ayar ta gadon, ayar da aka jona rabon gadon yan uwa da aka jona ma rabon gadon ma'aurata, tana bayani ne akan yan uwa da suke uwa ɗaya da mamaci kawai, ba uba guda ba. An gane ko? Walahu akhun ay akhun li ummin, walahu ukhtun ay ukhtun li ummin. An gane? Haka ya zo ma a wata ƙira'a. An kuma duba tafsirin Ibn Kasir ko tafsirin Ibn Jarir, za ga ya kawo cewa a wata ƙira'a walahu akhun aw ukhtun min ummin. Da haka wannan ayar ta taƙaita ne ga rabon gadon yan uwa li ummi. Idan mutum ya mutu kalala, domin yan uwa dama ba sa cin gado sai ka mutu kalala, sai zamana kana da ɗan uwa li ummi ko kana da yar uwa li ummi, fali kulli wahidin minhuma sudus, kowannen su sai a bashi sudus. Ba a lizzakari mislu hazil unsayni, shine muhallin shahid. An gane ko? Saboda ya ce li kulli wahidin minhuma sudus, kowanne za a bashi sudus. Namiji gashi, in namiji ne shi kadai sudus, idan ta mace ce ita kadai sudus. Fa in kanu aksara min zalik, idan sun fi haka, sun fi mutum guda, idan mutum guda ne kowanne aka isko ya zamana ya mutu ya bar dan uwa li ummin shi kadai sudus, idan yar uwa li ummin ya bari ita kadai sudus. Fa in kanu aksara min zalik, idan sun fi guda, sawa'un sun zama biyu duka maza, ko sun zama biyu duka mata, ko sun zama biyu ko abin da ya sama maza da mata, to a nan fahum shuraka fi sulus, masu tarayya. Wannan shi ya nuna ba a yi zakari mislu hazil unsa. Inda Allah ke so a yi zakari mislu hazil unsa ne, ba cewa ke shuraka'u ba, sai ya ce fa zakari mislu hazil unsa. Amma nan da Allah ya ce fahum shuraka'u, ma'ana masu tarayya. Da haka yan uwa li ummin rabon gadon su ba a fifita namiji akan mace. An gane ko? Za a ba su daidai yadda za a ba ma namiji, za a ba ma namiji, za a raba su in sun kai su 10 ko su 20, to za a tarkata su da sai a ba su thulus, a raba musu daidai wa daida, da namiji da mace daidai ake raba. An gane wannan ko? To wannan ita ke kira lizzakari mislu, wannan ita ke kira fahum shuraka fi sulus. Nan shi ma akwai bashin mas'ala ita kuma da take tafi, ita ma ta mas'ala a nan ta shigo, tana da alaka da wannan ayar da ayar da za mu kai gaba, amma wannan shi ya jawo ta. Matsala ita ke kira almas'alatul mushtaraka ko almusharraka, haka malaman rabon gado ke kiranta. Ku rubuta ta, mas'alar da muke biya bashi a daidai ƙarƙashin fa in kanu aksara min zalika fahum shuraka'u fi thuluth, akwai mas'ala da suke kiranta almas'alatul mushtaraka. An gane ko? To ana bin bayanta, in mun je mun ka gama za mu zo mu ɗauko ta mu ga ta ina ta shigo, ta yi aka yi ta ba da matsala. An gane ko? To wannan shine rabon gadon yan uwa li ummi. Sai aya ta gaba, sai ce mene? Min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin. An gane? Mafi yawan qurra suna karanta ta yusi biha kamar yadda sauran suke. An gane? Yusi biha aw daynin, duka sun tafi daidai. Min ba'di wasiyatin tusuna biha, nan min ba'di wasiyatin yusi biha wancan, wannan kuma tusuna, wancan yusi ne, kaga duka mabni lil ma'lum. Haka nan shi ma wannan min ba'di wasiyatin yusi biha, shi almayyit din. An gane ko? A wata qira'a kamar ta Hafs a wannan guri shi Hafs ya raba kafa, a waccan ya ce yusi, a wannan ya ce yusa. An gane? Amma dan uwan karatunsa Shu'ba duk ya bige su gaba ɗaya yusa yusa. Waccan ma min badi wasiyatin yusa biha aw dainin aba'ukum wa abna'ukum, wannan ma min badi wasiyatin yusa biha aw dainin ghayra mudari. An gane ko? Da Shu'ba da Ibnu Kasir. To amma sauran qurra su ko duk yusi yusi su karanta su. Min badi wasiyatin yusa biha aw dainin ghayra mudarrin wasiyatan min Allah, kamar yadda ya faɗa a can. Wallahu alimun, Allah masani ne, halimun. A can ya ce wallahu alimun hakimun, nan kuma ya ce wallahu alimun halimun. Halimun shine mai daga kafa, wanda ke da haƙuri shine ma'anar halimun, wanda ke da iko, gashi da iko kuma ya ce ga yadda za a yi. Har wasu daga cikin bayan su ce ai ba daidai ba ne, me zai sa ai mata ma suna da yanci, me zai sa a ce wai a ba namiji ninki biyu, a'a an ci haƙƙin mata, ya kamata a haɗe su maza da mata. Kuma Allah dai yana jin su.
Shi ya raba gadon nan da iliminsa, shi ke da iko, shi ke da fawa, alalahul khalqu wal amru. Amma duk da haka ya zuba musu ido ya ƙyale su. To wannan shine siffantuwar Allah da alhilmu. Da ka da ba dan siffantuwar Allah da halimun ba, da babu wanda zai fara tankacewa me yasa za a haɗa maza da mata. Da kana faɗan haka kana gane kuskurenka. To amma Allah da yake halimun ne, sai mai ta ya masa laifi ya yafe mana, ya ɗaga ƙafa la'alla mu tuba. Muna roƙon Allah ya ba mu daman tuba qabla al-maut. To wannan shine ƙarshen wannan aya. Sai aya ta gaba, malam, muna iya kammala ta ko? To shikenan. Aya ta ƙarshe me take cewa? Yastaftunaka. Kaga yastaftunaka fi'il mudari'i ne. Me fi'ilin madin sa? Istafta. Istafta ya biɗi fatawa. An gane wannan alif hamza da sinun ɗin nan da ta shi ake kira sinun dalab na biɗa. Istafta ya biɗi fatawa. Allah ya ce istaftunaka, suna biɗa ka fatawa. Qulillahu yuftikum fil kalala. Kace Allah zai muku fatawa cikin kalala. Kun ga mun yi bayanin kalala a can. An gane ko? Har yanzu dai kalala ta sake dawowa. Mun ce kalala shine wanda ya mutu ba shi da uba, ba shi da uba kuma ba shi da ƴaƴa maza gefen maza. Allah ya ce inimru'un halaka, idan mutum ya halaka, ko da mutum ya mutu salin alin ana ya cewa ya halaka. An gane ko? Kamar da muka gani a nan, inimru'un halaka. A can suratu Gafir Allah ya ce wala qad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idza halaka Yusuf. Allah ya ce hatta idza halaka. Kun ga ashe kalmar halaka ba wai lalle sai mummuna mutuwa bace halaka. In mutum ya mutu ya halaka, ko da kyakkyawan mutuwa yi, kamar irin ta annabin Allah Annabi Yusuf, Allah ya ce halaka. Haka na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Banu Isra'ila annabawa ke siyasar su. Kullama halaka nabiyyun khalafahu nabi. Annabi ya ce kullama halaka nabiyyun, duk lokacin da annabi ya halaka sai wani annabi ya maye gurbinsa. Kaga kenan ashe mutuwa, an mutu ya mutu ko salin alin aka ce ya halaka ba matsala bace. A gane ko? To amma yanzu ka zo ka samu mutum ana jajantan ta'aziyya, ka ce oh, ashe abin da ya faru kenan, ubanku ya halaka. Kaga ba a samu matsala. To kaga sai ka kiyaye da irin lafazin da za ka yi mutane. Yastaftunaka qul Allahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun, ba shi da ɗa, walahu ukhtun, yana da yar uwa. Ku lura a nan, me kuka gano cikin abin da Allah ya faɗa? Walam yakul lahu waladun. Jayyid, ɗaya. Akwai wani abu da nake so ku gano muhimmi.
Ukhtun ba a ce au akh.
Ba shi ba, shi aka nashi na tafi.
Uba.
Mace da miji.
Ba ambaci uba ba.
Eh, ba ambaci uba ba a kalala. A kalala ba ambaci uba ba. An gane ko? Ayar ta takaita ga ɗa kawai, wala yakul lahu waladun. Yayin da muka yi bayanin kalala, an ba kuma ce muka ce ba shi da ɗa kuma ba shi da uba. Kun ga aya bata ambaci uba ba. Idan muka samu uba? An fahimci tambayar ko? To wannan uba shi ma ana iya ba ku shi assignment. Ku duba tafsiri ina aka samo uba. To da haka wannan shi ku aka biyo bashi, ba ni kuka biyo bashi ba. Ku je ku nemo ya aka yi aka shigar da uba cikin kalala. Allah cewa inimru'un halaka laysa lahu waladun faqat. An gane ko? To wannan bashi naku ne. Yace walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak, tana da rabi. Kun ga ukhtun, kamar yadda can muka samu bintun a nan, idan guda ɗaya ce falahan nisf. Haka nan nan ma idan bintun ce, uktun ce, yar uwa. Sannan wannan gadon shine na yan uwa shaƙiƙai da li'abin. Waccan aya da muka yi ta ƙarƙasan ayar ma'aurata, kun ga mun kawo in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun, kace duk malamai sun ittifaqi ana nufin akhun li um da ukhtun li um. Ita kuma wannan ayar ita ce ta akhun shaqiqun da ukhtun shaqiqa, da akhun li abin da ukhtun li abin. Rabon gadon akhun shaqiqun da akhun li ab iri ɗaya ne. Rabon gadon ukhtun shaqiqa da ukhtun li ab iri ɗaya ne. Bambancin su, idan shaqiqi na nan to li ak bai da matsayi. An gane, sai ya tunkuɗe shi. Akwai babin hajib da za ku zo ku yi.
Da zarar li abin na nan, to li ummin li, da zaran akun shaqiqun na nan, to akun li ab la mahalla lahu min al-i'rab. Kun san la mahalla lahu min al-i'rab, sai ya gargada nashi ya nashi ya kama gabansa. An gane ko? Haka nan gefen ukun shi yasa rabon gado ɗaya Allah ya ba su iyaka. Duk wanda kenan idan babu akun shaqiq sai akun li ab, shi zai matsayin akun ya ci gado. Idan akun shaqiqi na nan ya tunkuɗe shi. An gane ko? Shine walahu uktun shaqiqa idan akwai ta, idan babu shaqiqa sai li abin, ita ma ita ke da wannan gado. Shine nis. Yace mene? Wala nis wa mene? Yusikumullahu yusikullahu in imru'un halaka laysa lahu waladun lahu ukhtun falaha wa huwa yarithuha. Huwa lamiri ya'udu ila ila akh, ya'udu ila al-akh. Tunda an ce mene? In imru'un halaka laysa lahu wa lahu ukhtun falaha kaza. Shi kuma shi wanda ya mutu, inda shi ke raye ita ta mutu, shine huwa yarisuha. Yarisuha ma'ana zai gangame dukiyar ta gaba ɗaya, shine ta asibanci. An fahimci yadda abin yake ko? Wa huwa yarisuha, shi wannan da ya mutu, kuma san mutu ya mutu kuma bai cin gado. Ana nufin inda a ce shine matsayin yana raye ita ta mutu, shine yawwa ta haka shi sai ya gaje dukiyar ta gaba ɗaya. An gane in ita ce nis, amma in shine gaba ɗaya still dai zakar mislu hazil usayn. Tunda in ita ce kadai, ita shi ya mutu ya batta rabi, idan ita ta mutu bashi gaba ɗaya rabi bi duka. Kaga li zakari mislu hazil usayn. Wa huwa yarisuha in lam yakul laha walad. Fa in kana tasnataini, kun ga mahallin shaɗin da muka kawo a can, anan Allah ya nassi akan yan uwa mata biyu suna da sulusaini. Fa in kana tasnataini, idan yan uwa mata guda biyu ne abin da ya sama, to suna da sulusaini. An gane ko? Wannan kuma ta yi nassi akan mata biyu. Sannan still ita ma tana da iskali. Menene iskalinta? Akwai abubuwan da sai mun haɗe ayoyin biyu sannan mu samu mafita. Wannan ayar ce in kana ta sunataini, bai bayani idan sun wuce biyu ba fa. Eh?
Suna da biyu bisa uku.
Bai, ai babu ayar. Ayar cewa ta isnataini, da an ce isnataini an kure, ba a ce fauka ba. Kaga wacce ta ce fauka, ta faɗi abin da komin yawansu suna shiga cikin fauka sinataini, amma nan aka tsaya ga sinataini. Kaga kenan tana da shigali. Ita kanta ba za mu fahimci faukanta ba sai mun koma can. Ita kuma wacce ba za a fahimci guda biyu ba sai an haɗa da wannan. An gane da ayoyi biyu suke fassara juna. An gane ita wannan bata ambaci fauka ba. Fa in kana tasnataini falahum sulusani mimma tara wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa. Idan suna da yawa maza da mata, to anan falizzakari mislu hazzil unsayin, maza da mata yan uwa, amma fa ɓangare guda, ɓangaren shaƙiƙai ne ga su maza da mata, to sai ali zakari mislu hazzil unsayin. Ko ɓangaren li'abbai ne su kadai maza da mata, sai ali zakari mislu hazzil unsayin. Ba ali zakari mislu hazzil unsayin tsakanin shaƙiƙai maza da shi da li'abbai, tsakanin shaƙiƙai da li'abbai ba ali zakari mislu hazzil unsayin. A ce maza su ne shaƙiƙai, mata su ne li'ab, ba ali zakari mislu hazzil unsayin. Ko a ce mata su ne shaƙiƙai, maza su ne li'ab, ba ali zakari mislu hazzil, saboda matsayinsu ba guda bane. An gane ko? Idan aka ce li zakari mislu hazzil unsayin, ana nufin ɓangare guda, dukkan su shaƙiƙai sai a musu li zakari mislu hazil unsa, ko dukkan su li'abbai sai a musu li zakari mislu hazil unsa. An gane wannan ko? Sai Allah ya ce yubayyinu Allahu lakum. Allah duk wannan bayani da ya muku na rabon gado yana muku ne an tadillu. An tadillu, me ake nufi da an tadillu? Ina la?
Muqaddiru.
Yawwa, wannan shine takdiri. Da haka irin wannan takdirin sa ake yi. An gane? Amma malaman larabci sun yi saɓani, irin su Kisa'i da malaman nahawun Kufa suke cewa a kaddara la kawai. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu, sai a kaddara Allah tadillu. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Allah ya jefa duwatsu tsaunuka akan ƙasa saboda me? Kar ta motsa, ba dan ta motsa ba. An gane? Kaga ba dan ta motsa aka sa ba, ai dan kar ta motsa. Shi yasa suke cewa irin wannan ana kaddara la. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu ay li alla tadillu, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum ay li alla tamida bikum. Takdirin Kufawa.
Su ko Basrawa, su Sibawaihi, su Zamakhshari, suka ce a'a, ba a kaddara irin wannan harfin nafi, sai dai ka kaddara kalima, ka ce yubayyinu Allahu lakum karahata an tadillu, gudun kada ku ɓace shine karahata an tadillu. An gane? Da su Zamakhshari, su Sibawaihi, wannan shine takrirus. Haka nan wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum karahata an tamida bikum. Suka ce baka kaddara la, domin ka buɗe babin kaddara la, shikenan sai mutane su ta bata abu yanda ga suka dama. Idan Allah ya ce wa ana qimus sala, sai ce wa Allah tuqimus sala, ba kaddara la, sai su bata abuwa. Suka ce to su ba su yadda a ce wai a kaddara la ba, da ka sake to za a yi ta'adi. Da haka ka bar shi takdirin karahata an tadillu. Wallahu bi kulli shay'in alimun, Allah masani ne ga komai, kamar da ya mana bayani a wannan ɓangare guda daga cikin dukkan bangarori. Idan Allah ya tashi bayani, yana mana bayanin su dalla dalla. Wallahu a'lam. Wannan shine ƙarshen waɗannan ayoyi, kuma shine ƙarshen karatunmu ne ko? To alhamdulillah, za mu dakata a nan insha Allah. Ban yi sallah ba na, in akwai tambayoyi ku tana da zan yi sallah sai mu yi tambayoyi insha Allah. Na bismillah.